Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Samiha 'yar mace kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. To ya Safwan, kenan dama tun da baka son Anti Samiha ne shi yasa ka aure ni ko meye? Son Samiha da tausayinta shine yasa na aure ki, domin ina tsoron ki faɗa irin halin da ta faɗa. Zumburo baki Ikram ta yi ta ce, "Ni dai yaushe zaka taya ni neman 'yar uwata? Sai kin fara bani hakkina da ke kanki sannan za mu nemo ta. Ni ba wani hakkinka a kaina. A'a, ni fa mijinki ne. Ya kamata ki rinka rarrashi na tamkar yaro kuma ki rinka tarairaya ta." Ikram ta ce, "To ni dai me kake so in yi maka?" Kada ki damu ma Ikram, idan lokacin yayi zan sanar miki. Haka dai Safwan ya samu ya lallashi Ikram ta farko kan. Da wuri sun suka isa cikin garin Potiskum, kai tsaye family house ɗin su Nasir suka wuce. Jakar kayan su direba ya ɗauka suka nufi fat ɗin mom. Ki mom ta sa ta buɗe fat ɗin suka shiga duk da yayi ƙura. Waya mom ta ɗauka ta kira gidansu, aka turo mata yara guda biyu wanda za su gyara mata fat ɗin. Amma kafin su iso, har Samiha ta gyara wasu wuraren. Mom ta ce wa Samiha ta shiga fat ɗin Hajiyar Sulbuna ta gaishe su. Ai kuwa Samiha na shiga fat ɗin ta samu Hajiya Habiba da yaranta uku mata, sun saka ta a gaba tamkar ƙawa suna surutu. Sallama Samiha ta yi musu, amsawa suka yi suna kallon Samiha. Durƙusawa ta yi tana gaida Hajiyar Sulbuna. A yatsine Hajiya ta amsa ta ce, "Daga ina? Ban gane ki ba." Samiha ta ce, "Tare muke da mum ɗin yayi Nasir, shine ta ce in zo mu gaisa." Lubna ta ce, "Allah sarki, ke ɗin danginta ne ko me?" Zainab ta ce, "Kamar baki san mum da kwashe-kwashe ba?" Samiha ta ce, "Na wuce sai an jima." Samiha na tashi, Zainab ta ce, "To ita kuma wannan mai dirin ko ina aka samo ta oho?" Lubna ta ce, "Kila ita ce matar tamu. Maybe kanin mu ta samarwa, domin ko wannan zuƙeƙiyar budurwan dole mama ta yi kwaɗayinta ma wannan mai shegen ɗacin ran." Hajiya Habiba ta ce, "Ku rufe min baki, ina shi ina wannan balarabiyan yarinyar, ai wannan matar manya ce." Asma'u ta ce, "Amma addakin manta Nasir ai babba ne ba yaro ba ne, don haka zai iya riƙe ta komai gatanta da kuma kuɗin iyayenta." Hadiza ta ce, "Rufe mana baki, ki dai baki yi halin mu ba wallahi, kin mayar da ɗan uba tamkar ubanki?" Asma'u ta ce, "Ni dai na ɗauki Nasir ɗan uwanmu na jini, domin shi ne gatanmu, don haka gwanda ma ku canza tunani." Samiha kuwa duk abin da suke faɗa a kunninta, don haka ta ja ta tsaya a jikin bango, tana jin wani abu na taso mata a zuciyarta. Rufe idon da ta yi sannan ta ce, "Ina ma zancen ku ya tabbata. Tabbas ina son yayi Nasir, son sa ya mun mugun kamu karab ɗaya, duk da shi ɗin ya tsane ni, amma ni na kamu da son sa. Tabbas in ban same shi ba zan iya shiga wani hali." A ɗayan ɓangaren zuciyarta kuwa tunanin ahalin Nasir take yi. Akan miye ƴan uwansa suke kin sa. Haka kuma ta kula, Asma'u ce kawai take son ɗan uwan nata tsakaninta da Allah. Koma fat ɗin mom ɗin ta yi suka ci gaba da hiransu da mom. Har mom ɗin ta gama musu abinci suka ci suka yi sallah suka kwanta. Umman su Samiha kuwa duk abin duniya ya ishe ta. A yanzu kan ta yi da nasarar rashin yadda da ita da bata yi ba akan cewa tana da ciki. Kullum Umma cikin kuka take na rashin Samiha da kuma Kamal. A yanzu addu'ar Umma bai wuce yaranta su dawo gare ta ba, baya ma Samiha da take mace. Su maman Ummi kuwa kullum sai sun yi wa Umma gori akan Samiha ta tafi karuwanci. Ita dai yanzu Umma ko fita tsakar gidan ba ta yi, sana'a ma tuni ta daina yi, kasancewar Safwan yana kawo mata kayan abinci. A halin yanzu Ummi Shuwa ta haɗu da wani Alhaji, Alhaji Sammani, inda Alhaji Sammani yake kashe mata kuɗi, domin shi yana son farar mace mai gashi. Shi ne ya haɗu da Ummi nan fa ya fara barin kuɗi a kanta. Alhaji Sammani irin mutanen nan ne masu mako da son abin duniya, domin ya bar matansa uku da yaransa 18 cikin yunwa da jahilci. Yana ta kashe wa Ummi da iyayenta kuɗi, domin kuwa har an sa ranar bikinsu nan da sati mai zuwa. Don haka su maman Ummi suke wa Umma gori akan ƴarsu ta ɗanɗano gidan arziki yayin da wata kuma ta bige da karuwanci. Kwanan su Samiha biyu a Potiskum suka shirya suka dawo Damaturu, inda Samiha ta dada mamakin ahalin Nasir a ranta. Ita dai san familin su Nasir ba su burge ta ba. Domin kuwa ta sha kama suna gulman mom da kuma Nasir. Gori kuwa kullum sai a da ta yi shi akan Nasir, akan cewa ya ki aure, ko da ko bako ne ya zo gidan to fa sai ya san da hakan. Ko da mom ta ga damuwa ta yi wa Samiha yawa, sai kawai ta nema mata School of Nursing, wanda yake Damaturu a Yobe State. Da yake Samiha ta gama secondary. Don haka ba wata wahala, mijin mom ya cike wa Samiha komai ta fara karatunta a School of Nursing. To da yake Samiha tana kusa da gida ba ta kwana a school, sai ta je ta dawo kullum. To wannan karatun ya rage wa Samiha tunani a ranta, sai ta mayar da hankalinta akan karatunta sosai. Amma duk da haka tunanin ummanta da nasa yana makale a ranta, don kullum sai ta zubar da hawaye.
Amma duk da haka tana mayar da hankali akan karatunta. Domin yanzu ma practical suke yi kullum. Don ɓangaren da Samiha ta ɗauka ɓangare ne mai wuyan gaske, domin ɓangaren matsalolin mata ne ta ɗauka. Don kuwa Samiha ta ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ce. A yau aka ɗaura auren Ummi Shuwa da Alhaji Sammani. Su maman Ummi da su Larai baki har kunne, domin yau har dina za su je. Sai shiri suke yi suna yaɗa magana iri-iri da zage-zage. Ita ko umman su Samiha da ta ga abin yayi yawa kuma da biyu suke yi, da haka sai ta shirya za ta bar gidan ta shiga makota. Maman Ummi ta ci kwalliyanta cikin doguwar rigan shadda, ta ɗaura gwaggwaro a kanta, ga shegiyar kwalliya tamkar tsohuwar karuwa. Ta hango Umma za ta fita, don haka sai ta yi shewa ta ce, "A hayye, mu dai haihuwan ‘ya'ya mata ya mana rana. Domin kuwa surkina ma, kyautan gida zai ba wa amaryarsa a daren farkonta mu bar cikin gidan nan. A hayye, sai dai ‘yan bakin ciki su mutu, don wasu kam haihuwa ba ta yi musu rana ba." Nan fa Suwai ba da sauran matan gidan da ma ‘yan bariki suka caɓe suka yi ta zagin Samiha, domin kuwa sun fi tsanan Samiha. Ita dai Umma bata tanka musu ba, ta fice abinta ta bar gidan. Haka suka yi ta shagalin biki, inda Alhaji Sammani sakar musu naira suka yi ta wadaka. Haka suka wuce wurin dina, inda amarya ta sha uban kitson attach har yana ta mata mazaunanta. Ga ta ƙara shan kirin fatata ta koɗe ta je mai saboda bilicin. Wani uban takalmi mai tsini ta saka don tsininsa har yana huda ƙasa. Domin Ummi gajeruwa ce, amma takalmanta duk masu tudu ne da tsini domin ta ƙara tsawo. Shi kuwa Alhaji Sammani shashasha ya ɗauka ƙarin halittanta ce. Duk ya biya zauce a kanta, a wurin dina ma in banda wasa da kitsanta babu abin da yake yi. Haka aka yi aka tashi aka kai amarya ma keken gidanta da yake cikin anguwar Locust Gashuwa. Ko da kowa ya watse, Alhaji Sammani ya shigo yana wage baki, sai rawan jiki yake yi. Ummi kuwa na zaune a tsakiyar gado kanta a lulluɓe da mayafi. Ta tsumu iya tsumuwa, don kowace kawar mamanta sai ta tsuma ta, don a ce wasu kar in ta shiga ta manta da su. Don haka Ummi ta tsumu iya tsumuwa. A hannu take, don kawai Alhaji Tsammani take jira. Da haka yana shigowa ya umarce ta da su yi sallah. Sam Ummi ta manta da takalminta mai tudu da yake kara mata tsayi a gefen gado. Don haka ta sauka a gadon bata saka takalmin ba. Alhaji Sammani ya ce, "Na shiga uku, me zan gani? Ya na auro doguwa na gankin koma gajeruwa." Ummi ta dafe goshi ta ce, "Oh Alhaji, na manta ne. Ba fa tsayi na ba ne, takalmi nake sawa shine yake ƙara min tsawo." Alhaji Sammani ya ce, "Kin yi kaɗan yarinya, wallahi ƙarya ne ku yaudare ni. Har ni za a cuta a garin nan? Na biya kuɗi domin na auri doguwa mai gashi, shine za a cuce ni a ɗan da wadanniya? To kuwa da sake, duk mata na uku dukkan su gajeru ne. Duk cikin su babu shegin da nake kashewa kuɗi tunda ba su da suran da nake so. Shine ke na ware ki daban, ashe ku ne manyan macutan? To kuwa duk kuɗina da kuka ci sai kun biya ni." Ummi ta ce, "Haba Alhaji, ai in bani da tsayi ina da fari ga kuma gashi, ai su ma sun ishe ka." "Ina, ƙarya kike yi yarinya, dole ki bar gidan nan a yau ɗin nan. Domin fari da gashin ma ban yarda da su ba. Saboda haka ki buɗe min kanki in gani." Da yake Ummi yar bariki ce, gashi a hannu take. Don haka sai kawai ta faɗa jikin Alhaji Sammani, ta fara masa wani irin salo mai wuyan fassarawa. Tuni Alhaji Sammani ya mance a wata jihar yake, ya lula wata duniyan ta daban. Samiha kuwa karatu take babu kama hannun yaro. Domin yanzu har asibiti suke zuwa yi wa marasa lafiya aiki, inda Samiha ta mayar da hankali sosai. Don ba ta so ta ba man kunya, don yanzu gab take da ta zama likita. Sai dai har yanzu soyayyar nasa yana nan a ranta. Domin ta mato a kansa, ita dai yanzu burinta bai wuce ta ga Nasir ba, kuma ta ji muryarsa. Don kuwa son Nasir kullum karuwa yake a ranta. Ta rasa yadda za ta yi. Amma tana tunanin ko dai ta gudu ne, kila ta manta da Nasir ɗin. Don ita kam zuciyarta za ta tarwatse saboda tunanin yayi Nasir. Sai dai in ta gudu mun fa ba za ta ji daɗi ba. Tana so ta tambayi mum yaushe zai zo, amma ta kasa don ba ta so ta gano ta. Don ita in suna zaune da mum, tana son ta ɗauko mata hirar Nasir domin hakan yana sa ta nishaɗi. Yau Samiha a gaje ta dawo gida. Domin kuwa ko da suka fito daga asibiti ita da ƙawayenta, gurin sayar da waya ta nufa. Ta sayi ƙaramin waya ta mata wato Bibo, da iya kuɗinta da wanda take bata a kullum in za ta tafi school. Ta sayi sabon SIM card ta saka sannan ta hau taxi ta yi gida, don yau bata jira direba ba. Zaune take a falo, zuciyanta sai gudu take saboda soyayyar Nasir. Kanta ta kwanta a saman kujera ta rumtse idanunta. Kawai Nasir take kallo ranar ta fara ganin sa a gidan mum, har ta ji wani irin faduwan gaba. Muryar mum ta ji tana cewa, "Samiha, menene? Lafiya ko kike? Kalle da kirjinki yake bugu. Me yake faruwa?" "Yaya Nasir." Samiha ta ce wa mum. Mum ta ce, "Nasir? Me faru da Nasir din?" Cikin inda inda Samiha ta ce, "Ba komai mum, kawai dai so nake in ce lafiya ya daɗe bai zo ba. Na kamar kwana biyu kina tunaninsa ne. Mum, Shine nake jin babu daɗi kamar mun saka ki a damuwa tunda ni ce silar komai. Mom ta ce, "A'a Samiha, kar ki damu da wannan. Na san Nasir yana fushi da mu, amma zai sauko. Bai taɓa daɗewa irin haka bai zo ba, shi sake ga na damu, amma na san ya kusan zuwa. Ina fatan komai ya wuce, kar ya ganki da wata manufa ko da ya zo. Domin yanzu ke ɗin ki zama wata ɓangare ne a jikina, Samiha." Mom wai da ta ajiye a kusa da TV ta shige kicin. Da sauri Samiha ta ɗauki wayan Mom. Ai kuwa ba pin number. Don haka ta buɗe ta ɗauki numban Nasir. Ta mayar ta ajiye ta shige ɗakinta ta murzaki. Ta faɗa akan gado tana haki ta ce, "Allah na gode maka, Mom bata gano ni ba." Wayarta ta ɗauka ta yi kisan wayar, ta danna kiran Nasir. Sai kuma ta kashe, wata zuciyar ta ce mata, "A'a Samiha, me zaki ce masa idan ya ɗauka? Kar fa ya wulaƙanta ki, domin kuwa kin san shi mutum ne mai buɗaɗɗen hali." Can kuma ta ƙara danna kiran, nan ma kafin ya yi ringing ta ƙara katse kiran. Sake daurewa ta yi don ta matsu matuƙa ta ji muryar Nasir. Don haka a karo na uku ta bar wayan har ta shiga, amma gabanta sai pat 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 yake yi. Abuja. Nasir ne kwance a lambun gidansa da ke cikin anguwan Kaduna Road Quarters. Akan wata kujera mai kama da lilo, da yake kishingiɗe sai shilla shi take yi, domin a gaje yake daga gun aiki ya dawo. Don haka yake hutawa a lambun gidan nasa. Zuciyarsa cike take sosai da tunanin mom ɗinsa, domin ya daɗe bai je gidan ba. Wata 6 kenan rabonsa da gidan, abin da bai taɓa yi ba. Saboda yarinyar da mom ta taimakawa shi yasa ya ki zuwa gidan. Amma yanzu tabbas zai tafi ya je ga mom ɗinsa. Ba ruwansa da wata yarinya. Kila ma yanzu ta haihu a gidan mom ɗin. In ko ya samu mom bata kori yarinyar nan ba, sai ya take mata wuya da ita da ɗan nata. Haka dai Nasir yake tunani a zuciyarsa. Nasir kyakkyawan namiji ne wankan tarwaɗa mai ƙiran ƙarfi. Gashi dirrin namiji mai kyawu da kwarjini. Ga naira da kuma gata ga tsafta da ya haɗa. Duk mace da ta kai mace in ta ga Nasir dole ya burge ta. Duk da Nasir ba yaro ba ne ba domin ya ɗan manyanta kaɗan. Shekarunsa akalla za su kai 35. In ka gan shi kamar matashin magidanci, amma ya ƙi yin aure. Don har yanzu bai ga mace ta masa ba. Mata kuwa sai rububinsa suke yi, amma sam ba sa gabansa. Nasir yana cikin tunanin mom ɗinsa ya ji wayarsa tana ringing. Dubawa yayi ya ga baƙuwar namba, kuma wannan layin nasa mai muhimmanci ne, domin ta wannan layin ne mom ɗinsa ke kiransa. Don haka picking yayi cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Assalamu alaikum." Samiha kuwa kusan sumewa ta yi da jin muryar yaya Nasir ɗinta. Cikin wata irin murya da ita bata san tana da ita ba ta ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ai Nasir bai san san da ya faɗo da kan kujerar lilon nasa ba, sai ji kake tim. Mirginawa Nasir ya cikin grass carpet ɗin da ke shimfiɗe a gurin. Ya sake matse waya a kunnensa sannan ya ce, "Wace ce ke? Sannan kuma wa kike nema?" Samiha kuwa sake makale murya ta yi ta ce, "Mamallakin wannan layin nake nema, mai zazzakar murya da kyawun sura, wato Nasir." Shiru Nasir yayi, can kuma ya ce, "Ta yaya kika san ni sannan kuma kika samu wannan layin nawa? Domin a cikin layuka na wannan yafi muhimmanci a gare ni. Na damu da kai ne, shi yasa har na samu lamban ka mai muhimmanci. Ka san an ce garin masoyi bai nisa. Ni ɗin na kasance mai son ganin farin cikin ka ne a koda yaushe. Mai kuma sha'awar kallon cikin ƙwayan idanunka. Please, ina son wata rana mu haɗu da kai masoyina." "Ta yaya kike tunanin za mu haɗu alhalin ban san ki ba? Ban ma sani ba ko ke ɗin ba mutum ba ce." "Mutum ce ni kamar ka. Sunana Sabiha." "Sabiha?" Nasir ya maimaita sunan. "Ya dai? Ko sunan bai ma daɗi ba ne?" "No, kawai ina tunani ne kamar na taɓa jin irin sunan. Kamar dai ina da alaƙa da mai irin sunanki. Ji zan yi tunani, ban san yawan magana, sai an jima. Please, one minute. Amma fa gaskiya ni babu mai irin sunana, don ban taɓa ji ba." Nasir ya ce, "Haka kike gani." Ɗit ya katse wayar. Ajiyan zuciya mai ƙarfi Samiha ta sauke ta ce, "Ashe yayi Nasir zai saurare ni? Oh Allah, kar ka sa ya gano ni ce." Wata zuciyar ta ce mata, "Ta yaya zai gano ke ce bayan ya tsane ki?" Ɓoye wayar ta yi ta fice falo wajen mom. Nasir kuwa yana katse wayar ya fara tunani. Wace ce wannan mai zaƙin murya? Wata zuciyar ta ce masa, "Gaskiya Nasir kana buƙatar abokiyar rayuwa. A yanzu ka duba yadda muryar yarinyar nan kawai ya saka ka cikin wani hali. Gaskiya ne dole na yi aure. A yanzu fata na Allah ya sa alaƙa ta ta ɗaure tsakanina da Sabiha." Kiran sallan asuba ne ya tashi Alhaji Sammani daga nauyin baccin da ya gaba da shi. Sai dai yana buɗe ido, me zai gani? Ummi ya gani tana baccin wahala, dan ya san shi dai ba wasa ba ne ba. Duk juriyan mace sai ta gajiya. Amma me? Hulan gashin kitson atace gani ya zame akan Ummi. Sai wani gashin ta dan guntu da shi wanda ko fakin ba zai yi ba. Kan gabaki ɗaya a dagaye yake, wanda idan yayi wata bai yi aski ba zai tara gashin da ya fi wannan. Wani duka ya kai mata a cinyarta.
Da sauri Ummi ta buɗe idanta tana raruman hulan kitsanta. Wani mugun kallo Alhaji Sammani mata ya ce, "Sannu mayaudariya, macuciya, wato gashin ma ba naki ba ne, hula kike sakawa. Shi ne kuka ci kuɗi na a banza? To duk sai kun biya ni kuɗi na da kuka ci, domin kuwa cutan yayi yawa duk ban same ki a budurwa ba. Kin gama rabawa maza a titi, to ni na fi ki iskanci, dama daidai ke kika samu. Wato kun yi tunani za ku cuci banza ko? To ƙaryanku. Dama kuɗayinku yasa na aure ki. Domin da ke ɗin ta kirki ce, to da fa ba zan ce ina son ki ba, balle har ta kai mu ga aure. Saboda haka ba zan sake ki ba, amma zan mayar da ke cikin tsofaffin matana domin na gama da su. Ba su da amfani a gare ni, domin su ɗin ma don kuɗi da yara suke tare da ni. Domin babu abin da yake shiga tsakanina da su, sai dai in fita waje in samu. Amma yanzu na daina zina, ke ɗin ma kin ishe ni. A haka ne zan fanshe kuɗina da kuka ci, domin ba ku da abun biya na, matalautan banza kawai." Nan fa ya ƙara murƙushe Ummi, tana kuka tana komai amma ya ƙi barinta sai dai abun da ya ga dama da ita. Tun tana kuka har ta kasa. Ita kam tunda take bin maza, bar taɓa cin karo da jarababbe irin mijinta Alhaji Sammani ba. Yana gama abin da zai yi, ya ce wa Ummi ta tashi dafa mai abinci, yunwa yake ji. Ummi kuwa a lokacin ko yatsanta ba ta iya ɗagawa saboda tsananin zuge da take ji. Cikin kuka ta ce, "Alhaji ka yi haƙuri, babu abin da na iya dafawa, ko farar shinkafa ban iya dafawa ba. Na ɗauka in na yi aure, masu aiki ne za su dinga dafawa." Alhaji Sammani ya ce, "Lalle zan nuna wa iyayenki kuskurensu." Tashi Alhaji Sammani ya yi, da kansa ya shiga kicin ya dafa makaroni, da kifin gwangwami ya haɗa shayi mai kauri, ya ci ya ƙoshi ya shiga wanka. Ummi na ganin ya rage abincin, ta sauko da rarrafe ta ɗauki sauran abincin ta cinye. Ta rarrafa ta samu ta shiga ɗayan ɗakin, ta shiga toilet ta tari ruwa, ta gasa kanta. Tana cikin wanka tana tsinewa Alhaji Sammani a zuciyarta. Ta ji muryansa yana cewa, "Abinci na da kika ci sai kin biya ni, tunda iyayenki ba su koya miki yadda ake dafawa ba, sai cin kuɗi kawai suka iya." Ummi tana kuka ta fito a bayin nan. Amma ka Alhaji Sammani ya ɗauke ta ya cikin ɗaki da ita, ya sake moranta son ran shi. Domin kuwa an tsuma Ummi iya tsumuwa. Ranar ƙawayen mamanta sun sha tsinuwa, hatta mamanta sai ta ji haushinta. Domin duk ita ta ja mata wannan bala'i. Haka Alhaji Sammani ya yi sati yana moran Ummi. Hatta tafiya sai da Ummi ta kasa. Sannan ya ɗauke ta ya kai ta gidan matansa, gidan ƙasa ga caɓi. Sannan ya ajiye mai gadi ya ce, duk wanda ya zo neman su, ya gaya musu sun tafi Amerika honeymoon. To, inda kwaɗayi dama da wulaƙanci. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ga dai Ummi nan ana nan gidan Alhaji, ana honeymoon ne ko shuwaka mun ne ma ban san me zan kira shi ba. To ga ta nan dai, maman Ummi kuma ana can ana jiran kyautan gida daga Alhaji. To, ga kuma Samiha salon wasanta da ta fito da shi. To domin cin da kaya tsakanin su sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sannan kuma ban dai san me ya saka ba, wani labarin sai na kaman ba ku karɓe shi sosai ba, ko dai tukunna kun fi so sai yayi nisa ne ku fara jin sa, ko kuma dai a canja muku labarin ne wannan din ba ku so shi ba. In har bai muku ba sai a canja a ɗauko muku wani. In kuma kuna son shi to ina son ina ganin kuna ruwan comment a ƙasan wannan videos ɗin namu duk sanda muka ɗaura. Sannan sabon labarin mu zai zo ina jin zuwa gobe maximum jibi insha Allahu rabbi. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.